Billionaires, da fatan kowa yana nan lafiya, da fatan ana nan ana ta cafka, ana ta fafutuka. To, Crypto Solutions yau ta leƙo ta ɗauko muku wato wata token mai wato alkawari mai suna Promise da kanta. Wato wannan token ɗin an gina ta ne akan wato trust, akan wato yarda. Kuma token ɗin tana nan tana wato ba da mamaki ko a yanzu, wanda dazu da suka siya wannan token ɗin suna ganin alkhairin da yake cikin wannan token ɗin. Wannan token ɗin gaskiya an yi ta ne wato total supply nata wato 1 quintillion ne, amma kafin ma ta shiga cikin kasuwa an riga an burning wato rabinta. Kuma kowane lokaci da aka yi transaction, wato 2% na wannan token ɗin gaba ɗaya yana wato burning, yana cikin wato black hole. A maganar da muke da ku yanzu gaba ɗaya, kamar da zan nuna muku a nan, wannan shine wato liquidity na wannan token ɗin, wato $615,000. Kuma wanda a maganar da ake ciki ma yanzu haka, ga change da aka samu tsakanin wato some certain hours, wato 24 hours, an samu wato plus 161% na wannan token ɗin ya ƙaru. Kuma within 7 days an samu wato 4571.33%. Shi wannan token ɗin gaskiya token ne da ya kamata a ce kowa ya mallake shi, saboda a maganar da muke muku ma yanzu gaba ɗaya token ne wanda kamar da muke gaya muku, token ne wanda an fara ta bata daɗe ba. Total holders nata gaba ɗaya 7,000 ne kawai da 500 da ɗan 'yan kai kaɗan. Kuma wato liquidity ta just 2% ne ake yi wato cirewa. Kamar da nan gaya muku, ana burning 2% a duk lokacin da aka siya, 4% gaba ɗaya ake cirewa, 2% yana tafiya cikin liquidity. Kuma hakan nan a 2% kuma shi ma wato ana burning nata. Saboda haka gaskiya jama'a, duk mutumin da yake jin wannan video ɗin, to gaskiya yayi ƙoƙari yayi wuf ya nemi wannan token ɗin da gudu, ya neme ta kuma ya siya. Ana samun ta ne wannan token ɗin wato a nan Pancake Swap, kuma ana samun ta Pancake Swap. Za ka iya siyan ta nan Trust Wallet kuma ka samu abin da ake so. Ga su nan suna da missions ɗinsu, ga visions ɗinsu duka masu wato kayatarwa. Ga duk mutumin da yake bukatan wannan token ɗin, kamar da muka faɗa, sai ya shiga nan wato website ɗinsu da za mu sa a wannan wato description box ɗinmu a wannan YouTube channel ɗin. Kar ku manta, ya kamata ce kowa ya ƙoƙari ka subscribing ga wannan YouTube channel ɗin, saboda duk lokacin da muka saki irin wannan token ɗin masu ba da wato kuɗi sosai, kowa ya ƙoƙari ya gansa da wuri, saboda kar a baka labari. Kafin a baka labari, kai ma ka samu labari da kanka. Kuma suna da wani abu da ake ce ma Wall of Honor, wanda duk lokacin da mutum wato ya riƙe wannan token ɗin zuwa wani lokaci kaɗan, za su sa shi, za su yi listing na mutum a cikin wato wani babban list nasu, wanda yake nuna kai ma ka yarda da su kuma su ma sun yarda da kai, wato trust ɗin kenan. Shi kamar mai sunan wannan token ɗin Trust Promise token, token ne wanda gaskiya yana nan kuma yana promising. Saboda haka jama'a, kowa ya yi ƙoƙari ya mallaki wannan token ɗin. In aka dubi wannan token ɗin kamar da kuke gani a nan, total supply nata kamar da muka faɗa, wato total supply na wannan coin ɗin gashi nan a nan ana gani 50% na wannan token ɗin wato an burning nata. Ga ta nan a nan, 50% an burning nata. Kuma just wannan burning ɗin da aka yi ya ƙara taimaka ma token ɗin nan akan ta girma sosai. Kuma kowane lokaci fa token ɗin nan ana nan ana kan ƙona ta. To me zai faru nan da wato December? Nan da December token ɗin nan zai bada mamaki sosai. Duk mutumin da yake buƙatar samun 1000, 10,000 x, to wannan token ɗin ya kamata ya yi wuf ya gudu ya neme ta tun kafin a zo ana wato bashi labari, saboda wannan token ne mai albarka. A kar ku manta ku yi subscribing ga wannan YouTube channel ɗin, saboda biyan bukatunku shine farin cikin mu a Crypto Solutions. Allah ya taimaka, Allah kuma ya sa mu dace. Sai anjima.